Ka yi, ka samu lada. Ni din ban ce ka ce na iya ba, ban ce ka so ni ba, ban ce ka yabe ni ba, ban ce maka kalle bidiyo na ba. Ina ba wa wanda suna so su kalla ni. Kar ka neme ni a waya, kar ka kalli bidiyo na, kar ka zo guna, kar ka bani kuɗin ka. Ni ban roƙe ka ba, ban kira ka ba, ban ce ma komai ba. Ka bar ni mana. Abin da nake bayarwa, in ka ga dama ka yi, in ba ga dama ka bari. Ba na son kuɗin ka, ba na so, ba na so. Mai gida, ba zan yi fariya ni biliyoniya ko miliyoniya ne ba, amma abin da Allah ya bani, alhamdulillah wa shukr. Zan iya ciyar da kaina, zan iya ciyar da mutane na, komai yawansu. Allah ya bani wannan ilimin da wannan kwakwalwar da wannan hankalin da wannan dukiya. To naka ko ya kai nan da ƙarshen duniya bai dame ni. Bari mu fara kan fakara. Mai gida, kan fakara. Idan ana dambe yanzu, ba ana shiga dambe ba, kuna dambe da mutane ba, ka nema kan fakara kawai. Idan ka samu kan fakara, ka rufe kan fakara. Ka mai da shi laya ba, in za ka zo ka yi dambe da mutum, hannunka na dama nan, sama nan, ɗan layan za ka bari a yi mishi kamar igiya haka. Hannunka na dama haka, nan za ka ɗaure a ƙarƙashin riganka, ko ba riga ma ba matsala ba, ka ɗaure fakaran a nan ba, saboda an rufe ma da fata. In za ku gwabza da mutum wanda za ku yi dambe da shi, ka kalle shi, ka ɗaura idonka akan idonsa, shi ma ya ganka. Sai ka yi ɗan ihu kaɗan a hannunka haka. Ihu ɗan kaɗan fa a hannunka haka, sai ka dake shi, ko ba da ƙarfi zai faɗi. Ko ba da ƙarfi, ko baka dake shi da ƙarfi zai faɗi. Allah ne zai kashe kafafuwan ne. Jijiyoyin da za su dakata a take. Jijiyoyin za su daina aiki. Lokaci kaɗan fa jijiyoyin za su daina aiki, amma za su sake dawo. Amma dai zai faɗi. Yan dambe kenan. Masu yin smuggle, ban ce ku yi da shi ba fa, kawai ni na bayani na kan fakara. Wanda suke zaga daji ba su bin boda, kuma su shiga cikin gari ba a kama su, da shi suke aiki. Amma shi kafafuwan fakara za su sa ɗaya ta nan a kan, ɗaya kuma za su sa ta baya su fitar da shi ta wajen kan, sai su rufe. Kamar laya za su ajiye a motansu ko mashin ɗinsu. Mai gida, ba halicci wanda zai iya dakatar da kai ba sai ka shiga inda za ka je. Kamar laya ɓata ne ma. Wani zai iya ganin ka nan yanzu zai manta ma, ba zai gaya kowa. Ma'aikata ma za ka iya samun su suna nan yanzu, za ka wuce sai ka tafi tukuna za su tuna wanda ya wuce waye. Kuma yana sa saɓani, in an zo neman ka ba za a taɓa ganin ka ba da mugunta. Ko ka tashi ka tafi mai shi ya zo, ko kuma ka bar wurin tukuna mai shi zai zo. Ire-iren haka ne. Ba za ka taɓa haɗuwa da irin matsaloli haka haka ba. Kan fakara da kafafuwansa. Gashin fakara na neman aure ne, wanda suna ta neman aure ba su samu sun aure ba. Za ki ƙona gashin fakara in ya zamo toka, in har ya zamo toka, ki haɗa da lalle ki lalle. Mai gida, za ka ga ikon Allah. Kwana biyu ban yi bidiyo ba. Ba wani abu, na shiga halwa. Halwa, hadaratu ilahi na shiga. Sai dare nake fita. Ka duba ko aski ban samu na yi ba. Ko aski ban samu na yi ba. Tun Maulidi har yanzu. Jibi ne zan gama complete halwan nan. Wanda ya shiga halwa kusan wata ɗaya ko kuma kusan kwana 20 da wani abu. Ka zo kaga ya sayi sabon mota ko kaga ya gina sabon gida ko kaga kuɗi a hannun shi, ranka ya yi kuka, ka fara babatu. Ba da kanka ai shi mai shi aiki. Shekaran jiya na nuna aikin jama'a malam, na ga wasu sun rubuta wai fake. Mai gidan, fake ne ka samu mana. In fake ne na nuna ka samu, kai ka samu fake din. Mazan suna gaban juna. Ai na ga a cikin bidiyo ma na ga ba nuna kai ba, zan nuna ma. Ni da na ce ka yi abu kaza kan dola ina da shi. Ni da na ce ka rubuta abu akan naira ina da shi. Shi yasa na nuna ma, kuma ni ina yi, kuma na yi amfani da shi yana yi. Da na nuna maka shekaran jiya ne ko zuwa yau, ka san mota nawa na siya? Ai na posting guda biyu ai. A gida ni da kai ba ɗaya ba ne. In za ka saurara fatoyin nan ka saurara ka je ka, in ba za ka saurara ba ka bari. Abin da kake faɗa baya iya dakatar da ni. Haka zalika ba shi wanda zai iya dakatar da ni ba sai Allah. Allah da ya halicce ni, da ya ɗaura ni kan mission ɗin.